Malam Abdullahi Adamu Usman Sakwaya shine zai gabatar da wannan insha Allah. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma zaɓaɓɓen gwamnan wannan jiha tamu mai albarka, gwamnan jihar Jigawa, Alhaji Umar Namadi FCA, mai girma mataimakin gwamnan jihar Jigawa, mai girma sakataren gwamnatin jiha, mai girma shugaban ma'aikata na jihar Jigawa, mai girma mai martaba uban ƙasa Sarkin Dutse, Allah ƙara wa sarki lafiya, masu girma iyayenmu kuma manyan malamanmu da suke cikin wannan ƙa'a mai albarka, manyan makaranta ƙur'ani, ‘yan uwana alƙalai da kuma ‘yan takara da ‘yan jaridu da kowa, ina ƙara mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma gwamna, bisa sahalewarka zan karanto sakamakon wannan musabaka da aka ɗau tsawon kwanaki 9 ana gabatar ta a wannan gari mai tarin albarka. Bisa al'ada, idan aka zo sanar da sakamako na musabaka, ana farawa ne daga mataki na ƙasa, sannan ayyo sama, sannan ana farawa ne ta ɓangaren mata, sannan maza, sannan kuma ana farawa ne daga lamba ta ƙasa zuwa mafi daraja. Da haka mataki na ƙarshe a wannan gasa shine haddar Ƙur'ani mai girma tare da haddar littafin Jazariya da Tuhfa da kuma sharhinsu, wanda wacce ta yi ta uku a wannan mataki ita ce Sumayya Tahir Umar daga jihar Kaduna da maki 91.3. Sai wacce ta yi ta biyu, Maryam Muhammad Uthman daga jihar Adamawa da maki 93 daidai. Sai wacce ta yi ta ɗaya ita ce Khadija Tahir Umar daga jihar Kaduna da maki 95.1. Sai wanda ya na uku a ɓangaren maza shine Musa Muhammad daga jihar Bauchi da maki 93.1. Sai kuma wanda ya na biyu shine Muhammad Umar Farda daga jihar Adamawa da maki 95.1. Sai wanda ya na ɗaya a wannan category shine Hassan Abdullahi Bagam daga jihar Bauchi da maki 97.5. A nan zan gayyaci babban malaminmu, Associate Professor Sheikh Abubakar Muhammad Sani Birnin Kudu, domin ya gabatar musu da certificates nasu. 'Yan takarar da suka ji sunansu sai su hanzarto. Sannan a tare da ni akwai Malam Sadiq da zai bayyana kyaututtukan da aka tanadar wa kowa a cikin waɗannan. So bismillah, Malam Sadiq.
Akwai Sumayya Tahir Umar, sai ta fito da sauri. Akwai Maryam Muhammad Uthman, akwai Khadija Tahir Umar. Sannan a ɓangaren maza akwai Musa Muhammad da Muhammad Umar Farta da Hassan Abdullahi Bagam.
Za su zo gurin ne ko ba don wannan ƙofa ba, sai su tsaya nan kawai a ba su su.
Gaskiya nan ba? Eh. Na'am, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'da, assalamu alaikum wa takbir. Haka wanda suka zo na biyu ɓangaren maza da mata suna da kyautar naira 500,000. A takbir. Sai wanda ya zo na ɗaya da wacce ta zo ta ɗaya ta da kyauta na naira 750,000. A takbir. Na'am, ina mazan suke? Ga sunan tana. Muhammad. Na'am, Musa.
Musa Muhammad na uku kenan, sai Muhammad Umar Farta daga jihar Adamawa, sai wanda ya na ɗaya Hassan Abdullahi Bagam. Akarmakallah, Allah saka da alkhairi. Sai mataki na gaba, wato haddar Ƙur'ani mai girma da riwayoyi biyu cikin riwayoyin Alƙur'ani mai girma da haddan tafsiri da kuma tuhfa da jazariya. Wacce ta yi ta uku a wannan mataki ita ce Aisha Ibrahim Yaqub daga jihar Kaduna da maki 82.5. Sai wacce ta yi ta biyu, sai suna fitowa kai tsaye. Sai wacce ta yi ta biyu ita ce Safiya Aminu Mai Nasara daga jihar Kano da maki 83.5. Sai wacce ta yi ta ɗaya ita ce Fatimatu Abdullahi Muhammad daga jihar Kano da maki 87.3. Sai ɓangaren maza, wanda ya na uku shine Sadiq Ahmad Usman daga jihar Kano da maki 92. Sai wanda ya na biyu shine Abdulrahman Sharafuddin daga jihar Osun da maki 92.9. Sai wanda ya na ɗaya shine Muhammad Ibrahim Lawal daga jihar Borno da maki 95.7. Zan kira babban malaminmu Profesa Mansur Sokoto domin ya ba su kyaututtukansu. To sai ka sanar.
Na'am, kyaututtuka na wa'annan ɗalibai, wacce da wanda ya zo na uku da wacce ta zo ta uku, suna da kyauta naira 500,000. A takbir. Kowanne daga cikinsu yana da kyauta naira 500,000. Sai wanda ya zo na biyu da wacce ta zo ta biyu, kowace daga ciki kuma kowanne daga cikinsu yana da kyauta naira 750,000. A takbir. Sai na ɗaya ɓangaren maza da kuma mata suna da kyauta kowace, haka ɓangaren namiji yana da kyautar naira miliyan 1. A takbir.
A yanzu minti 30 za mu gama insha Allah. Prof, muna godiya. Sai mataki na uku a wannan gasa wanda ya ƙunshi haddar Ƙur'ani mai girma da ƙira'o'i bakwai tare da tafsiri da kuma haddan matanin Shatibiya da sharhinsa, wanda wacce ta yi ta uku a wannan mataki ita ce Hajar Abdullahi daga jihar Zamfara da maki 72.4. Sai wacce ta yi ta biyu ita ce Suwaiba Alhassan daga jihar Kaduna da maki 72.9. Sai wacce ta yi ta ɗaya ita ce Sumayya Shu'aib Salih daga jihar Kaduna da maki 80.5. Sai su fito da sauri.
Sai ɓangaren maza, wanda ya na uku shine Abdullahi Sirajuddin daga jihar Osun da maki 82.8. Sai wanda ya na biyu shine Ibrahim Musa Sani daga jihar Kano da maki 88.6. Sai wanda ya na ɗaya shine Anwar Misbah daga jihar Kano da maki 96.1. Zan yi amfani da dama in kira mai girma shugaban ma'aikatan gidan gwamnati domin ya zo ya gabatar musu da kyaututtukansu.
Na'am. Wanda ya zo na uku da wacce ta zo ta uku tana da kyauta naira 750,000. A takbir. Wanda ya zo na biyu da wacce ta zo ta biyu suna da kyauta, kowanne daga cikinsu kyautar naira miliyan 1. A takbir. Wanda suka zo na ɗaiɗai ɓangaren maza da mata, kowanne daga ciki yana da kyautar naira miliyan 1.5. A takbir.
Ina maza suke? An ɗan tare musu hanya nan. Ranka ya daɗe, muna godiya. Za mu tsallaka zuwa mataki na biyu na wannan gasa, wanda ya ƙunshi haddar Ƙur'ani mai girma da ƙira'o'i 10 da kuma haddan littafin Shatibiya da Durra da kuma tafsirin Alƙur'ani mai girma. Wacce ta yi ta uku a wannan mataki ita ce Aisha Aminu Muhammad daga jihar Kano da maki 75.6. Sai wacce ta yi ta biyu ita ce Maryam Suyuti Adam daga jihar Kaduna da maki 83.3. Sai wacce ta yi ta ɗaya, Zainab Yazid daga jihar Katsina da maki 88.7. Sai ɓangaren maza, wanda ya na uku shine Sufyan Muhammad daga jihar Kaduna da maki 91.1. Sai wanda ya masa na biyu shine Muhsin Abdullah daga birnin tarayya, wato Abuja, da maki 91.3. Sai kuma wanda ya na ɗaya shine Abdulrahim Rislan daga jihar Kano da maki 94.5. Su fito da gaggawa. Za mu yi amfani da wannan dama mu kira sakataren gwamnatin wannan jiha mai albarka domin ya ƙaddamar da kyaututtukansu. An kai daɗe, bismillah.
Na'am, kyaututtukansu zai kasance kamar haka. Wanda ya zo na uku da wacce ta zo ta uku, kowanne cikinsu yana naira miliyan 1. A takbir. Na biyu suna da kowanne yana da kyautar naira miliyan 1.5. A takbir. Sai na ɗaya, kowanne daga ciki yana da kyautar naira miliyan 2. A takbir.
Insha Allah. Ka ga ba mu ci 30 ɗin ba ma. Yawwa. Alhamdulillah.
Ranka ya daɗe, muna godiya. Sai mataki na ƙarshe na wannan gasa, wanda ya ƙunshi haddar Ƙur'ani mai girma tare da ƙira'o'insa da suka inganta daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da dukkan wani tariq da ya tabbata ana karanta Ƙur'ani da shi daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wato qira'atul ashr al-kubra, tare da tafsirin Ƙur'ani da kuma haddan matanin Tayyibatun Nashr fil qira'at al-ashr da ad-Durratul Mudiyya fil qira'at al-thalath da kuma matnu Shatibiyya fil qira'at as-sab'. Ɓangaren mata, mace ɗaya ta yi takara a wannan ɓangare, kuma ta cika dukkan wani sharaɗi da za ta iya yin gwarzuwar shekara, da haka za mu kira ta, amma ita mai martaba tare da mai girma gwamna su za su naɗa ta da kuma gwarzo. Su wanda zan kira na ɓangaren maza na uku da na biyu su ne za mu nemi mai girma mataimakin gwamna ya zo gabatar musu da kyaututtukansu. Wacce ta yi gwarzuwan ita ce Zainab Aliyu Muhammad daga jihar Kano da maki 87.3, 4.1. Sai wanda ya na biyu shine Mustapha Lawan Hamza daga jihar Jigawa da maki 87 daidai. Sai kuma gwarzon shekara shine Umar Shehu Ladan daga jihar Zamfara da maki 89.5. Zan gayyaci mai girma mataimakin gwamna ya gabatar da kyauta ta na uku da kuma na biyu. Yawa akwai kwamishina ta ɓangaren harkokin mata, ita ce za ta naɗa gwarzuwar shekara ɓangaren mata kenan. Gwarzo kuma mai girma gwamna tare da mai martaba sarki su ne za su naɗa shi da kuma miƙa mishi kyauta.
Na'am. Wanda ya zo na uku yana da kyautar naira miliyan 1.5 a takbir. Wanda ya zo na biyu yana da kyautar naira miliyan 2 a takbir. Gwarzo da gwarzuwa kowanne daga cikinsu yana da kyautar naira miliyan 3 3 a takbir.
A matso da kujeran naɗi. Zan gayyaci mai girma gwamnan jiha tare da mai martaba sarki. Ok, mata farko. Zan gayyaci mai girma kwamishiniyar harkokin mata ta jihar Jigawa domin ta gabatar da kyauta ta gwarzuwar shekara da kuma naɗi tare da kwamishiniyar kuɗi ta wannan jihar. Takbir. Takbir.
Karɓi wannan ki riƙe. Yawwa. Sai flex. Yawwa. Demo sai.
Daidai wannan lokaci, bisa dukkan ladabi, zan kira mai girma gwamnan jiha da kuma mai martaba Sarkin Dutse domin su naɗa gwarzon shekara. Shi ne Umar Shehu Ladan daga jihar Zamfara. Al-Muqri'u Umar Shehu Ladan ya matso kusa.
Gwarzon maza. Wannan malam sai ya ɗan gyara mana kaɗan. Yau sai ku ɗan gyara kaɗan.
A'a. Gyara. Shi ne yayi.
وبعد، فالإنسان ليس يشرف إلا بما يحفظه ويعرف، لذاك كان حامل القرآن أشراف الأمة أولي الإحسان، وإنهم في الناس أهل الله، وإن ربنا بهم يباهي. وقال في القرآن عنهم وكفى بأنه أورثه من اصطفى، وهو في الأخرى شافع مشفع فيه، وقوله عليه يسمع، يعطى به الملك مع الخلد إذا توجه تاج الكرامة كذا، يقرى ويرقى درج الجنان، وأبواه منه يكسيان. فليحرص السعيد في تحصيله، ولا يمل قط من ترتيله، وليجتهد فيه وفي تحصيله على الذي نقل من صحيحه. فكل ما وافق وجه نحوي وكان للرسم احتمالا يحوي وصح إسنادا هو القرآن، فهذه الثلاثة الأركان. وحيثما يختل ركن أثبتي شذوذه لو أنه في السبعة، فكن على نهج سبيل السلف في مجمع عليه أو مختلف. وأصل الاختلاف أن ربنا أنزله بسبعة مهونا، وقيل في المراد منها أوجه، وكونه اختلاف لفظ أوجه قام بها أئمة القرآن ومحرز التحقيق والإتقان، فمنهم عشر شموس ظهر ضياؤهم وفي الأنام انتشرا، حتى استمد نور كل بدر منهم وعنهم كل نجم دري. وها هم يذكرهم بيان كل إمام عنه راويان، فنافع بطيبة قد حظيا، فعنه قالون وورش رويا، وابن كثير مكة له بلد، بز وقنبل له على سند، ثم أبو عمرو فيحيى عنه، ونقل الدوري وسوس منه، ثم ابن عامر الدمشقي بسند عنه هشام وابن ذكوان ورد، ثلاثة من كوفة فعاصم، فعنه شعبة وحفص قائم، وحمزة عنه سليم فخلف منه، وخلاد كلاهما اغترف. ثم الكسائي الفتى علي عنه أبو الحارث والدوري، ثم أبو جعفر الحبر الرضا فعنه عيسى وابن جماز مضى، تاسعهم يعقوب وهو الحضرمي، له رويس ثم روح ينتمي. والعاشر البزار وهو خلف إسحاق مع إدريس عنه يعرف. وهذه الرواة عنهم طرق، أصحها في نشرنا يحقق باثنين في اثنين وإلا أربع، فهي زها 1000 طريق تجمع.
الماء الملون. ملون.
Muna godiya ga mai girma gwamna da kuma mai martaba sarki. Mai girma gwamna, wannan shine sakamakon wannan musabaka mai albarka. Hada wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, Allah ya saka da alheri. A daidai wannan gaba zan gayyaci mai girma gwarzon shekara Zainab Ali Muhammad cikin minti.